بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yanzu da muke magana daren Laraba ne, dare na 28 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan April shekara ta 2023. Wannan subhanallah. Wannan shine kasat na bakwai daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin 55 fa'ida fi adabil idi wa ahkamihi na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah maɗaukaki ya saka masa da alheri. Wannan littafin yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu game da laduban idi da hukunce-hukuncensa. Malam ya tattara fa'ida 55 daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana fassara mana su, yana sharhi tare da ƙarin bayani. Allah ya saka mishi da alheri. Wannan karatuka ne daga cikin karatu daga cikin karatukan makarantar mu ta Darus Sunna As-Salafiyya a Kainuwa Dashen Allah, kafin wannan ƙyanƙyasar cibiyar Darul Hadith Salafiya Kainuwa Dashen Allah, kafin Abu Abdurrahman Shekun Al-Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, dawa ta Salafiya da ya assasa, Allah ya gafarta masa, ya karɓi shahadarsa, kyautata makwancinsa. A wannan na daga cikin darussa na azumi na watan Ramadana na wannan makarantar muƙarrar watakan na dirasa almanhajiya na slabs da curriculum. Allah ya taimaka. Muna cikin watakan mun kwana fa'ida ta 12, za mu tashi kanta. Malin ya ce min hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil idi at-tajammul wa at-tazayyun wa at-tatayyub. Min hadiyin nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam fil idi, daga cikin shiriya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a idi, a ranar idi, game da idi. Idan aka ce shirya, ana nufin a bisa yadda ya gudanar sallallahu alaihi wasallam. Kaza yana tabbata sunna ne, to amma sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam salo din a tafarkin tsarin yadda ya gudanar da shi to ya bambanta da wasu abubuwa. To yanayin yadda ya yi, to wannan shine watakan shirya. Ina fatan mun fahimta. Kamar misali, sunna ne za ka yi watakan lokacin kabbara harama daidai da kunnenka ko kafaɗanka, ko kuma watakan ka yi kabbara tare da ɗaga hannu, ko kuma bayan ka ɗaga hannu kai kabbara, ko kuma kai kabbara sannan ka ɗaga hannu. Yanzu duk waɗannan sun tabbata sunnoni, duk wanda mutum ya suna ne. To amma menene shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haka? Shine duk yana yi, to kai ma duk sai ka dinga wani lokacin kai kaza, wani lokacin kai kaza. Wannan shine shirya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na dan buga misali ne, suna nan da yawa, ko mun gane? To game da idi akwai at-tajammul.
Watakan yin ado, wata zayyun da yin ƙawa, mutum ya yi kwalliya, wata tsayyub da kuma sanya turare, wa lubsu jadid thiyab da kuma sanya watakan farin tufafi. Fayan bagi lirrajuli, malam ya ce ya dace ga mutum an yalbisa ajmal, ya sanya watakan tufafi watakan na ado, ma indahu min thiyab, abin da yake wajen shi na me, na tufafi. Watakan abin da kake da shi Allah ya hore maka azuta maka, to da wannan kai ƙoƙarin me ka watakan kai ado. Kada ka ce abin da kake da shi na tufafi. Ko mun gane ko? Ta sha na 18, wannan ga maza kenan, malam sai keɓanta mata su kuma ga wasu abubuwa. Malam ya ce alal mar'ati an tahrisa alal khuruji bi hijabiha ash-shar'i. Malam ya ce alal mar'a, ga mace wajibi ne an tahris alal khuruji bi hijabiha, watakan ta kwaɗaitu, watakan wajibi ne gare ta ta fita da hijabinta ash-shar'i, watakan na shari'a. Ta fita me? Ta fita da hijabinta na shari'a da lallabinta. Amma malam sai ce na shari'a. Kaga akwai hijabin da ba na shari'a ba. Hijabi na shari'a yana suturce, yana game jiki ne gabaki ɗaya, in banda me, in banda fuska da tafin hannu. Amma hatta kafafuwanta menene kada su bayyana, kada a ga ƙauranta ko wani wannan menene, duka menene. Da haka ta tufafin ya sauka ko kuma ta sasafa. Ina fatan mun fahimta. Game da fuska mu abin da dai muka gama gamsuwa da shi shine me mustahabbi ne, bai shiga cikin me, bai shiga cikin wajibi ba, abin da muka gamsu da su a matafiyanmu. Amma akwai wata magana da ba wannan ba. Da haka hijabi ne dai za mu yi zafi a kai. Shi kuma wancan tun da mu ga abin da muka tafi a kai, to sai dai babin kwaɗaitarwa da rarrashi da ba da shawara. Amma in ba ta san hijabi ba, to wannan me za a yi zafi a kai, don abu ne wanda yake wajibi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin an yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika alla an yu'rafna fala yu'zain. Ina fatan mun fahimta. Hijabi zai zame miki kariya da sutura, saboda baki bayyanar da tsarecin ki ba yadda wani zai kwaɗai menene ya ƙoƙarin sai ya lalata ki. Da haka iyaye a kula da a saba musu da hijabi, ɗan kwali, hula tun suna ƙananu. Da wadda ta balaga wajibi ne. Mata watakan ku dinga suturce jikinku, ku dinga shiga ta mutunci, shiga ta shari'a. Wannan shine kima da darajar ku. Akwai wata shuba da dangina kana suke wannan, wai idan baki da aure, idan kika je kika sa hijabi, to ta yaya me zaki samu mijin aure? To kaga wannan me mummunan nufi ne. Wa ke ba da mijin aure? Eh, Allah ke bayarwa. To sai mu ce menene wannan shigar banzan da kuke, me yasa wata kan menene matan suka yawaita a gida? Me yasa mutuwa auren suka yawaita a gida? Kana ku ba mu amsa. Tunda me? Tunda kun ce menene adadi na zawara da kuke wannan menene ya aka suka yawa? Kaga sun yi auren sun wannan kullun cikin mutuwa aure. In ka je fada, in ka je wata kan kotuna, kafin kes 10 menene an kes 100 na me, na lamarin aure, kashewa ko kuma wannan. So sannan kuma nawa ne ga sunan a gidaje da 'yan matan me da zara kowace a shiga ta banza. To in dai haka ne, to me yasa wata ka menene tarin ake samun tari na marasa aure? Da haka wannan mummunan nufi ne, babu wani wannan al'amarin sabawa Allah. Da haka ku wannan ‘ya'yanku su shiga ta mutunci, Allah shi yake mai tana ɗakanta, Allah zai kawo mata miji.
Ko mun gane ko? Ta shiga ta mutunci. To shine me sai a zo sai mutumin kirki, mutumin wannan, ta dage da addu'a, ku ta da addu'a. Kuma idan wanda ka a ce sai me, musamman 'yan boko ko masu son 'ya'yansu karatu, a ce me sai ta gama kaza sai wane ne, ba wannan sharaɗin kawai. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Da haka duk wasu abubuwa fituntuni ne. Duk wanda ya zo yana neman auren 'yanku, ni dai na samu kaina a wani tsaka mai wuya. Menene watan Ramadan ɗin nan, menene gabaki ɗaya, menene duk wani munasaba, menene duk wani karatu, sai ka ga lamarin me, lamarin aure ya wannan. Ko yau a karatun mata sai da lamarin ya wannan. To wani kuma ya menene, dole sai me, kuma dole a bayyana. Allah ya kyauta. Karatukan ne ma suke su koma mai wa'azi, barnar ce ta yi yawa da sauransu, kyasa-kyasai iri daban-daban. To don haka sai an bayyana sako wannan menene, ba ni na rubuta ba, gashi nan, to dole me in karanta an fasara kuma ita kama bayani da wannan ayi. Allah ka kyauta. To don haka Allah shi ke ba da mijin aure, kuma shi ke menene, ba wai wanda zai zo da sunan aure ba ko za a waye mutumin kirki, mutumin ƙwarai wanda zai riƙe mutuncinta, addininta, ba wanda zai ci mutuncinta ba ya ci mutuncin ku. Abubuwan da ke faruwa me babu wannan menene, yadda an san cewa shi mutuwa ta aure wata ka menene, yadda Allah ya kaddara auren ya kaddara me sakin. To amma irin abu, irin mutuwar da ke faruwa, abin Allah ya kyauta, abin ba cewa komai, ya zama balwa kenan. Abu ne wanda ammatu wa balwa fi biladi Hausa, fi biladi Hausa, abin ya balbale musibar duk wannan ya zama me a tsilika gidan kowa za a ce, ko kuma mai ruwan dare ne abin sai wanda Allah ya wannan. Duka an sauka ne a bisa turba ta daidai. Tun gini tun ranza ne, shi wanda zai auren wai wata manufa yake da ita, wane ne shi, haka ita ma. Sannan wata manufa yasa zai auren, me wannan ƙudurorinsa, sannan wata hanya aka ba aka nema auren, wata hanya aka bi menene aka yi auren, sannan wani irin rayuwa ake ta auren. So kaga me waɗannan duk abu tam hazihi as'ila tatrufu ila nufus, wannan tambayoyi ne da za su taso. Nawa ne sun gama lala, an gama sun gama iskancin a waje, to wannan wani aure menene an gama. Nawa ne an gama lallatse su duka, nawa ne sun gama zubar da ciki a waje, nawa ne? Sabida me? Sabida kwaɗayi na duniya. To kuma nawansu ne da aurensu, kuma waɗannan ɓarnace-ɓarnacen na faruwa. To da haka me, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Da haka a tuba a koma menene turba ta daidai sai a sami me. Amma duk waɗannan lakcocin da malaman Kano suke yi wa menene duk rudani ne da hargitsa lamarin menene. Kullum ba su da aiki, yau ba su da aiki sai me lakca kaza, wace ce, wane ne ya mutu ya tashi, labarai, kisas, a hadisul qissas, kullum a aikin kenan. Shaye-shaye, tarbiyya menene, lalacewar yara, 'yan mata, waye, iskanci, zinace zinace ma kullum wa'azin ake kenan. Wani kullum menene ba. To ku malaman wai wani irin wa'azi kuke har yanzu ba abin da yake ragewa? Ya nuna menene har yanzu me matsalar ma an ki wannan da kuma me da kuma hanyar magance ta. A koma bisa turba ta daidai, a tun farko, tun gini tun zane, a koma matsalolin ne. Yanzu wacan shekarar ni ban bincika ba, menene wannan shekarar kana kowane yayi suka je suka ɗauko oho, kasan kana iya yin rugun tsimi ne. Waccan shekarar suka je suka ɗauko me, wai menene, ok na tuna Wani na manta sunanta, an faɗa min yayin da suka ɗauko wannan shekara. Wacan shekara mai a baya, kun san a baya aiko? Yadda bakano shi bai faɗin a baya, sun je sun ara sun wani a baya. Nawa aka lalata su akan a baya? Yarinya ta yi lalata da ita don me saurayinta sai mata a baya. Kun san suna da jahiliyar wai kawai wane yana son wance ne ko da maga duk nauyin sai a ji a ɗora masa. Wani ma har na gidansu kanawa kenan. Duk wani anko ta kawo mishi tana son kaza ta wannan menene, duk wannan menene, wannan ne wani irin maguzanci da jahiliya ake yi. Kuma haka ba na je Dr. Abdallah Gadon Kaya wai menene game da wai yana ƙoƙarin ɗaura wannan menene, wai wani saurayi ya kirawo shi game da wai wannan ɗan mijin ɗan ba mahaifin wanda yake so, wai ya ce masa baiwa shi irin waɗannan abubuwan kyautuka da waye da sauransu. Wai shi ne Dr. Abdullah Gadon Kaya yake ce ai uban ai yana son ka ne, yana son ka ne, kai ba kyauta ba kaza. Ta aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahaddu tahabbu. Kaji irin wannan din kenan. A irin wannan abu guntsumin ne za a dinga wai wai wannan menene. Allah ya kyauta. To nawa aka lalata akan abaya? Wata wani nau'in atamfa ne menene ni menene iyali na da na menene sunan da aka hawo ne na wannan menene. E to ku wannan wani a wai ita ce wai za a yayi wannan shekara. Na ce lalle kanawa ke kanawa halin ku sai ku. Allahu akbar kai. To da haka menene haka duk waɗannan abubuwan me ba daidai ba ne. Mun ku sani cewa menene mu muna bin tafarkin sunna ne gaskiya. Karatu in yawan menene duk ta kan waye biyo menene ko kanmu ne babu wannan za mu saki karatun ne. Ragan ban saura menene dangi na yanki na mutane wannan menene tushe na asali na wani kawai wanda I pick from the gutter ne kawai menene yana iskanci karatu zai biyo ta kansa wai ne menene na daga mai kafa. Na ma san yana yi waye shi ma ina magana da duniya waye wani karan kaɗa miya kawai yana can kawai rana tana faɗi a kan shi. So kai ku gane mu tafarkin da muke a kai kawai mai gaske. Idan na zo na anan billahi azim ba sani ba sabo. Wani lokacin zan fito gidan a daddafe, amma wallahi in na zo na wani menene gabaki ɗaya wannan menene wani hali daban, wani ƙarfi da wannan menene kawai menene kawai karatun ne a kai na menene ban san kowa ba ne ban wannan ba menene kawai Allah ne ke gani saƙon Allah kawai menene wannan babu wani mai kima mai daraja ko wannan menene a gabana kawai mai karatun nake saki ko a kaina ne. Yasa in na zo na ba Ibrahim nake ba, ba Khalifa nake, annaka'i nake menene shi kuma wannan suna ne na salafiyanci, suna ne na da'awa. Da haka kawai gaskiya ce kawai. Da haka wani ɗan iska ya daɗe da sunan suna bai ce wai menene wai rashin usulubi ba, wai zafi shine mai ka faɗi ne ka faɗi kawai saƙon amma da usulubi wanda yake menene. Haka na ji wani menene kawai ba incident na shiga gida wannan na ji irin waɗannan trash ɗin. Ni zan tsaya jin waɗannan wannan hayaniya waɗannan trash ɗin ka ɓata min menene ka ɓata min rai da lokaci wannan wa zan tsaya ji a waɗannan mashirmantan menene duka.
Me za su amfani ka da shi in banda menene a mutan? Amma ni dai menene, in banda takaici kawai da zan yi kawai da mummurɗe wannan menene. Allah ka shirya da muka tabbatar da daga mu a bisa turba ta daidai. Da haka hijabi na shari'a yana game jiki ne. Kaga kenan yana nuna duk zafin mu me muna yi ne akan me, akan abin da yake gaskiya, abin da ya muka fahimta kenan. Yanzu son samun mu a sa niqabi, amma me idan wannan ɗinmu suka ce ba za su saba ba, za mu yi zafi a kai ba, saboda menene? Ba muna zafi ba ne zafi na ra'ayi, a muna zafi ne akan me? Akan biyayya Allah, akan shari'a. Amma Allah abin da menene shine menene sanya niqabi afdal mustahabi. Amma wallahi kowane na in yin menene iyakaci menene babin shawara kwadaitarwa suka ce a sai dai in ja bakin in shiru, babu menene. Kamar Umar dan Khattab ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna ima Allah masajidallah, kada ku hana bayan Allah zuwa masallaci. Bai san matar shi ta je masallaci, amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a hana, ya kasa hana, amma fa bai so, amma ba zai iya hana ba. Shi yasa in za ta wannan sai ce yanzu sai wannan menene, sai ta ce ko Umar ɗaya zai hana, sai ce ba zai iya hana ba, saboda duk zafin menene, zafin ya menene. Da haka duk zafin da za ka yi matuƙar ba addini ba ne, ba shari'a ba, shirman banza ne. Shine abin da na yi tsokaci a kan menene waɗannan da suke cewa wai suna kallon kansu hero, wai gwagwarmaya na sunna. Kun je ba da sunan sunna ba. Da haka wai fada da suke da yan bida da wai kare sunna, matuƙar ba a bisa manhaji na magabata ba, mu shirman banza ne, suna bata da'awar sunna ne. Kawai da wata rawa mai gwara mai gwara ba ita kawai, in dai ba a bisa tafarkin sunna ba, kawai a bari a ba yan bidan su ta abin da suka dama, wanda ya cancanta ya zo, in babu a basu su ta bid'a din suna ta wannan din mutane. Allah zai ta da waɗanda suke. Amma sai a ce menene a ai managing ai koyaya, a mu ba mu yarda da wannan rudanin ba. Sannan ya zama gamammiyar saƙa, kai ya zama shara-shara, kai ya zama transparent. To an yi ba a yi ba kenan, ana ganin abin da ke ciki. Kai ya zama ɗamami, an zo an ɗame, to an yi ba a yi ba. Ko mun gane? An zo menene, an zo an sanya turare. Da haka mata ku daina sanya turare da me wanda zai dinga tashi. Hadisi, duk wacce ta sanya turare, turaren da yake tashi yake bazuwa menene, ta sani lokaci har ta dawo ta je inda za ta dara menene, cewa mazinaciya ce, tana kan wannan zina. Munin wannan ɗin kenan. Da aka ke sanya abin da zai gusar miki da datti, bad odor da wannan. Amma turare wanda yake menene na kwalliya na ado wanda zai dinga tashi, to menene a hirɗinki ina fa, sai dai wanda yake na jiki, wanda zai kashe da wannan menene warin jiki da wannan da sauransu, kake ba ki wari da wannan. Amma wanda zai zama na kwalliya na ado, to wannan ba daidai ba ne. Da haka wannan zahirar wannan lamari ne wanda mai ya wannan kukuna da sauƙin waɗannan abubuwan. Amma in ka ga jahiliyar da ake a Kano, ni ƙarara faɗa musu nake, wallahi haka nake wannan menene jahiliya yawa. In ga jahiliyar da ake a Kano sai addu'a. Ko dan ni ina cikin wannan ne fa ni wal abin ka Allah ya kiyaye. A gara ku ustaze ustaze ne da dan wannan menene haka kamar Bauchi, Katsina da sauƙi, amma Kaɗawa Allah ya kyauta. A 'yan Kaduna ma sai 'yan Kaduna ma menene ja gefe za su yi su ba su waje. Allah ka shirya da shirya mana zuriya.
Mun gane ko? Da haka hijabi na shari'a kai ya zama kuma me tufafin da za a yi hijabin ya zama watakan akwai ado. Da haka waɗannan hijaban masu fulawa da wani ado duk haramun ne. Wani mai ɗauka ido duk menene, saboda hijabi ba ado ba ne. Wai wani fancy hijab da suke faɗi waye duk haramun ne, wala ba hijabi ba ne. Ko mun gane? Ki sanya hijjallabiya ta Laraba, ki zo ki sanya wani menene wannan menene, wannan fa ba hijabi ba ne. Ai shi wai sai su wai an lulluɓe ko ina. A to ai wannan kayan ki ne. Shi hijabi wani tufafi da zaki sa daban, zanin da zai rufe tun daga ka har zuwa wannan wata kan me har ya rufe miki kirginki ƙasa, wannan jiyub kenan, jaib. Shi kuma wannan menene abin da menene khimar wanda zai sauka jilbab kenan. Shi kuma wannan khimar kuma abin da zai zama har ƙasa zuwa me, har ƙasa, yau har ƙasa, ina nufin ƙasa wata kan san samu ma ya zama ɗani ɗaya ya isa ƙasa. Kar damu ƙasar da zai dinga sharewa duka me idan ya shafi wannan ƙasa ɗaya ya taɓa mai tsarki ya tsarkake. Haka hadisi asali ya tabbata. Na taɓa wata colleagues ne na nasiya akan haka a Lagos, menene wai a wannan ƙazanta ne kawai mutum ya dinga jan tufafin shi. Na ce a'a, wannan tunaninki ne, kuma taya menene wannan dattin mutum zai wannan? Na ce ai shari'a ta ce menene idan ya ɗauki ya shafa wata ƙasa mai tsarki ya ne ya tsarkake. Haka ma wata ne mata game da hijabi, wai kawai mutum ya dinga sanya hijabi yana mai ko yana ɗoyi yana wannan. So mu ko uban waye kai za mu gaya ma gaskiya, ko waye kai za mu faɗa ma gaskiya, ko waye zaman mu da kai ba za mu ci amana ka ba. Ba za wai mu ga kana ba daidai ba wai mu je muna ya maɗiɗi da kai muna gulman ka muna annamimanci. A za mu gaya maka ne shikenan, mu ta faɗa maka, mu bi ka da addu'a, ba wanda za na. Amma me misali karatu ya biyo to menene wani wannan menene kamar wannan menene za mu kawo ta, ba ma tsoron, amma kuma ba za mu ambaci sunanka ba sabida me? Sabida babu ba ne na aibi. Yasa so da dama menene sai yanzu ina menene ina magana, ni na san da wanda nake magana, kila abin da nake magana akai menene gashi nan tare da ni, to amma me ana wa'azi ne gare shi da kuma wanda ke tare da wajen da waɗanda me da waɗanda za su je. To babi na wa'azi daban da babi na karantarwa, daban da babi me da babi na inkari. To ka iya bambancewa yaushe muke wa'azi, yaushe muke inkari, yaushe muke karantarwa. To ka bambance. Akwai abin da zai ka ji an ambaci sunan mutum ƙarara, wannan menene inkari ake yi, abu ya zama barna, to ana inkari, in babi ne na inkari. Babi na wa'azi kuma menene za a faɗi barna ne ko an san me yi menene sai a faɗe ta. Ko mun gane ko? Kuma ba ma tsoron ko menene za ka iya mana waye da sauransu. So wannan shine abin da yake, Allah ka samu dace. To da haka hijabi madalla me da malam ya ce hijabi na shari'a. Sai kaga wasu ba su da alaka da addini wai suna sai da hijabi. Taya kawai tunda me wani yana ɗanka hijabi amma me wannan gyale suke wannan. Gyalen nan tufafi ne fa na 'yan wuta. Babu wani dalilin da za a sa gyale. Sai me? Babu dalili. Ke mata aure ce? A gidanki za ki wa mijinki kwalliya? Eh, sai ki sa wannan kawai ƙarin me? Ƙarin wani ado da kwalliya da style haka. Dama ai a gida ba, a gida dama ba a magana hijabi. Ai magana hijabi ai duk tana tasowa ne me in za a fita waje ko kuma me Wani wanda ba muharraminki ba me zai shigo a wannan. Dama Allah ya ce ai babu laifi ga mata su bayyana adansu ga matayensu waye dai karanta suratul Nur, na dan takaita dai abin ne. Da aka saurayinki ko wanda menene ba dai ba hujja ba ne kuma me kina bayyana babu wannan, amma ranar farko to shi wannan babu wannan, saboda shi ya tabbata a sunna, saboda ya ga abin da zai dan ja wannan. So ranar farko to shi kenan babu laifi a dan wannan, amma tun daga wannan lokacin shi kenan kuma kai wani dogon lokaci, kuma babu keɓanyewa, kuma babu wannan menene dare, ko kuma in ma ya kama menene ya zama a cikin duhu da waye duka ka a yi wannan menene. Barna da dama suna nan suna yawan faruwa, babu batun wai su fita ko ya kai ta wajen itiri ko wai za ta je shagon shi ko gidansu waye, duk wannan menene duk munkara ce, duk a basu. Amma me? Amma an ka ga wai menene shiga lungunan ka ga me suke. Aka ga ya dafa ta menene musamman ga yana nuna mata waya, wata ta zauna ma a me a cinye iskanci iri-iri, duk ga suna duk a lunguna iskancin da ake. To ga kuma sallama. Kun san an ce wasu me wai wasu da ido ɗaya suke bacci ko? To mu ba ma baccin ma gabaki ɗaya. In ka gane ka gane abin da nake nufi. Mu gani ƙiri da muzu, sannan kuma me mu tafi intanet kuma menene muna gani. A wata duniya can muna sanin me ke faruwa, ballantana ma inda muka fito ko inda muke zaune ko kuma inda muke da wakilai da wannan. Allah ka sa mu dace. Kuma duk abin da ka ga mun faɗi ko ba jita-jita ko labari, wani ƙazanta ma ba ya buɗe ta ba, wannan kawai sai dai mu skipping kawai mu ignoring, ba za ka iya buɗe ta ba. Kawai ana wani min babu larura ne ka san barna arabta kullum wancan hadisin nan Huzaifa, to shi ma sai kana da taka tsantsan, in ba ka ba sai ka afka. Sanin sharri dan me ka guje masa ba dan ka afka ba. Yasa mun san zamanin duk wani iskanci menene, duk da yau in aka kirkiro wani iskanci menene ina hawa kan wannan, sai dai Ramadan ne menene na sauke network din ne kaf, wannan menene kan ma duk wani report ban wannan. Bayan Ramadan menene ma wannan duk da babi na, amma Ramadan a'a. Wayan ma an ba wannan ba sai in kashe ta, in wannan menene na ko kuma in can daman can ba wannan ɗin in kaga mun ɗauke ta kawai mun buƙata ne. Kuma ina ma take, kamar yadda 'yan siyasa idan zaɓe ta wato ina wasu wane suke yauwa, bara a je a raina musu hankali, a kawo musu taliya da amma sai mu wannan waiwayen ma tana ina ne. To mun zo duk menene miskal waye menene duk zan, amma me kawai buƙatar za mu wannan mu aje ta ko kuma wannan. Allah ka samu dace. Dan haka wannan a kai zan an zo sai a dinga faɗin ɓarnar dan me ka guje mata, a haskaka maka me. Allah ka shirya da mu. Haka muka faɗi ɓarna za mu iya maka satin mu ce waje kaza da wannan menene. So kai mu ba 'yan harbatu matiki ba ne, kawai ana haska abubuwa ne kawai wannan. Amma lamarin wata ƙazantar ka bari kawai, Allah ka kyauta, abin ya zama fitina. Amma me ashratus sa'a min atras min ashratus sa'a, daga cikin wannan ne ƙarshen zamani ne, alamomin tashin kiyama ne, sai sun faru bayan da aka. Allah ka tsare mu da imanin mu da na zuriyar mu. Wala talbisa wala talbasu, to malam ya ce me Wajibi ne ta sanya hijabi wata kannami na shari'a. Wala talbisu thiyaba zina, malam ya ce kada ta sanya me, kada ta sanya tufafi na ado. An gane, inda khurujiha, lokacin fitarta. Malam ya wannan babu laifi, an gane, amma me, amma ta sa hijabi ta rufe. Ko mun gane? To bari ku ji, mun ce ba wajibi ba ne a wannan ɗinmu dai ko sanya niƙabi, amma in ta yi ado to ya zama wajibi yanzu ta rufe. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar da ado. Yanzu ta caɓa ado, ta yanzu dole me ta hoda, jambaki, ai wane ne. To yanzu me waɗanda babu laifi, ba irin waɗannan blush ɗin ba, wannan ne na fasikai 'yan karuwai, wannan waɗannan na kumatun nan blush, irin wannan haramun ne, ko wannan gashi gashin kamar aljanu, waɗannan haramun ne. Abin nufi haka kamar hoda, an gane, jambaki da eye, misalin irin waɗannan babu laifi a kai. To wannan in ta yi caɓa wannan ado ɗin, ta zo ta sa awarwaro, sarƙa, irin menene, to dole me, to dole ta rufe. Ko mun gane? Kamar hannu ne, lokacin da me ta caɓa da menene, ta yi fulawa ne ko ƙunshi ko wace ce, ta sa awarwaro da wannan, to a yanzu me, yanzu hannun ya zama me, ya zama ado, to sai an rufe, sai ta nemi safa. An gane? Ko kuma abin da me hijabin da ya zama yana cikin hijabi ba zai bayyana ba. Ko mun gane ko? Da haka kada ta sanya tufafi na ado na ƙawa. An gane ko? Sabida wai me ake shine ana son a katange kada a abin da zai ja hankali ne. Kun gane, saddun lizzari'a ne, shari'a ta katta ne katange toshe kafa ta barna, kada abin da zai ja hankalin mai wani menene shine zuciyar shi ta wannan ya ƙoƙarin ya me ya lalata, ya je lalata da ita. Saddun lizzari'a ne, kafa watakan abin da zai attracting din mutum, zai ja hankalin shi, zai wannan, to shine kafar shari'a ta toshe. Ko an gane? Da haka menene ta suturce, kada ta bayyana wani abu na ado. Shi yasa turaren in ta wannan menene, shi yasa ko magana sallama menene ba fa ita, mutane sai sun wannan kiyaye, in dai ba wani buƙata ba wannan menene babu, kawai ta wuce, kar ta yi wa mutane sallama, ta wuce. Ko mun gane? Kawai wata budurwa ta yi wa menene, kawai ta wuce, kowa ya wuce kawai, in dai ba wata buƙata ba ko wani larura, kai kowa ya wuce. Wata gansa a wannan menene duka, wani kawai daga nan menene zai yi wani, kawai ta wuce kawai, ba a santa ba. Allah ka abun fa sai wannan menene. Da haka me saddun lizzari'a shine. To da haka kada ta sanya tufafi mai malam ya ce kada ta sanya tufafi na ado yayin fitarta ila musallal eid, zuwa ga wajen watakan me, ba masallaci ba, musalla fili wajen sallah, ba fi masjidil eid ba, a musallal eid. Haka idi ana yin sami a fili ne. Da haka musalla wani waje da za ku tanada bayan gari, ko kuma ko da a cikin gari ne mai a unguwa, ya zama mai waje ne mai faɗi mai girma. Amma demokuraɗiyya ta shiga addini, kamsu salawatu da an gama lalata masallacin salloli biyar, juma'a ma wannan, to ita ma idin me gurin sallar idin shi ma zama demokaradiyya. Wane sun yi, mu ma bari mai, wane mun yi wannan menene, su kuma mutanen unguwa menene, kawai in an yi menene sai su ce menene, ai nesa ta zo kusa. Kai Allah, kan wani ka ce da wani waje wannan. Da haka ba daidai ba ne wallahi. Kawai an menene an koma a masallatai ake sallar idi, ba daidai ba ne. In yanayi ya hukunta, amma menene da wannan karkasuwar da ake da wannan menene manufa ma ta idin ma dumme abin da kulli nake wannan, a dinga duba, a dinga lura da nufin na shari'a mana.
Maqasadin shari'a, shari'a ta shari'a, me manufa na shari'a mana ba dinga sa wannan ba da buƙatar kaza da wannan. Allah ka shirya da mu. To da haka me kada ta haka li qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce saboda faɗin annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidan shi da ya ce wal yakhrujna tafilat, su fita watakan menene da tufafinsu watakan na sutura. Saboda wajibi ne fa hadisin Umma Atiya da Bukhari ya fitar menene Annabi sallallahu alaihi wasallam tace ya kasance yana umartar watakan me yana umarta kowa ya fita ne, har mata ma menene waɗanda ba su fara haila ba. Kai miƙe inda kun gama yawon ku lokacin karatu ne kuka san bacci, ba za ku taɓa jin magana ba, kun san za mu karatu amma menene ba wanda ya zo wannan, kun je kun tafi abinda menene babu la'ada babu lada. An zo ana karatu menene kuna bacci. Wani shaidani ne zai sa ku bacci? Babu magana shaidan, iskanci ne kawai. Ku shiga taitayin ku. Ko ka shingida ka kwanta ka ce wai shaidan, ka gama wannan a zuciyarka zaka kwanta kai wannan menene ai magana ka ce wai bacci shaidan ne ya sa maka. Ba magana shaidan, babu wani salo da mutum zai wannan menene. Ku shiga tunda ba ku da fahimtar wata kan menene ai ta muku magana ko kuma kawaici ko kuma wannan, ku shiga wannan menene ku san me kuke. Da haka me yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar watakan alhuyyada wa zawatul khudur, da mata waɗanda ba su kai ma su fara haila ba, da kuma me da manyan mata budurwai, duka yana umartar su. Ita huyyada ta ce wadda me bata gama cika 'yan mata ba, amma menene tana da yawa, tana ƙoƙarin ai ita ma 'yan mata ce, ita ma wadda budurwa ce waya da sauransu. Sai ga ƙanwarka ce fa kawai ta fara ɗan tasa, ya ka game tana ƙoƙarin ta maka wani shan ƙanshi, ko kuma ma ƙaddara an mata aure menene sai ta menene sai ta dinga mai da kai kai ne ma ƙanin wannan yaron wannan, tunda ita mata kenan su nuna su manya ne da wannan abubuwa. To don haka me idi ana son dukkaninku ku fita a dandazon ku ne, ku fita dewan ku. Da haka har mata ma masu haila Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar su, sai dai me in sun je za su nisanci wajen sallar ne. Da haka fitan idi wajibi ne har ga mata. To amma menene na yi wata faɗakarwa za mu fitar, na ɗauko kasa ɗin clip ɗin jiya, insha Allah za mu fitar da menene idin sallah karama cewa me. To kuma sai me ana sara ana kallon bakin gatari. To lalatattu da menene ‘yan iska na unguwa da na gari sun yawa. Kuma wannan sai alakanta da sallar tahajjudi da su kuma sallar mai tarawihi. Yanzu lafiya lau, alhamdulillah. Cewa wasu sai su ribaci su istiglalin watakan su ribaci watakan ƙauracewa. Yanzu misali 12 ne, ƙarfe 1 ne, ƙarfe 2 ne, waye kun tafi mai sallah ibada, abu ne madalla, abu ne mai kyau. To menene Allah fa sai da ya faɗa wa sahabbai mai wa khudhu hidrakum, kun shiga teten ku game da lamari in kun fuskanci mai makiya. To a nan wasu fa suna nan suna tamin, suna lura duk wata sata da duk wata ɓarna da kaga an yi ba lokaci da aka shirya ta ba aka wannan. An lura ne sannan kuma an shirya abu. To sai su ribaci wannan, dukkan ƙaurace kun tafi wannan ibada madalla. Da haka sai su ribaci wannan ƙaurace, mutane da yawa sun menene sun kulle gidajensu sun tafi, ko kuma umma wasu suna na mai sun yi ƙaranci. Da haka sai su amfani da wannan damar wajen mai shiga gidajen mutane suna mai suna sace-sace, suna musu ɓarna. Wasu su yi amfani da wannan wajen mai wajen aikata ɓarna na mai na zinace-zinace na fyaɗe. Zuciyarku kada ya wata kan menene zuciyar ta zama mai da faɗi da hangen nesa da tunani da auna abubuwa. Ba wai mummunan fata ba ne ko kitsa shari, a'a, ya zamto a faɗa kake da menene ka san duniya ka kana me kana auna abubuwa. Haka bari wani mai ya ribaci wata dama mai ya cutar da kai baka sani ba. To haka ma me haka ita ma sallar idi din. To shine na kawo ta shawara ɗayan biyu, musamman gidajen da ke da yawa, kuma rarrabuwa da aka samu na me na bambancin lokutan sallah ɗin, tahajjudi ne ko na idi ɗin, to shi ma wannan alheri ne. To sai a duba irtikabu akhafu dararain, da ku tattara duk ku tafi ibada duka, a ce duk a tafi madalla abu ne mai kyau, duk a tafi neman lailatul qadari, Allahumma hadina fi masha Allah, abu ne mai kyau. Duk unguwa an wannan, duk kun je kun tare a masallaci. Ta yanzu dan Allah ya za a idan suka shiga fa duka sai dai ku zo ku ga wannan menene, kun je awa ɗaya awa biyu. Wannan suna da isasshen lokacin da za su yi duk abin da za su yi, ko ba su da shi. Idan barna ne ko lalata duka wane ne kan a kawo ɗauki sun menene. Sannan akwai isasshen waɗanda za su wannan, to sai a dinga auna abubuwa ɗin. Masallatai ba siyasa ba ce, ba demokuraɗiyya ba ne, wane sun yi, ku tsaya ku dinga a'auna abin kuna wannan, amma abu ya zama siyasa kawai. Ya sa me shi yasa na ce in muka masallacin mu insha Allah mu ba za mu yi wannan ba. Saura in mai wani wanda ya ce bida'a ne sai ya zo ya kawo mana hujjar shi tashi akan ca menene goman ƙarshe ta hajjidi ga baki ɗaya ake. Mun ce ba za mu yi wannan ba. Allah ya taimaka. Don haka haka ake wannan. Wasu ne sai a wannan kukuje na masallaci kaza, sai ku yi wannan a kasa, ku je masallaci na kaza zuwa kaza ku dawo. Ko tahajjudin ne dole sai wannan menene kaza, menene kana menene waɗannan kai ku je ku menene, ko da ko kursa ne za ku wannan ku je, idan aka yi rabin sallah menene sai ku dawo. Mu kuma me sai mu je menene sai ku zo ku yi witarin ku a gida, ku kuma ku je ku me daga a ƙarasa da ku. A ɗauki siffa ta mai ɗaya daga cikin siffofin salatul khawfi, ko kuma je ku wancan masallacin wannan menene waɗanda suke fara da wuri, kun wannan menene mu kuma sai mu je can. To haka sallar idi, ko kuma me a kasafta abin wannan ƙaramar sallah ko ku je mu wa menene babbar sallah wannan su je. Duk mutum ya zama mai bai zuwa wannan ba ƙaramar menene rashin zuwa sallar idi ba wannan ba ne, matuƙar ba wani uzuri na shari'a ba, ba ƙaramin wannan ba ne mutum bai je sallar idi ba. Allah ka sa mu dace. Waɗannan su ne dai takaitattun wannan ɗan. Malam ya ajiye lamba ya ce wannan hadisin rawawa Abu Dawud Abu Dawud ya rawaito lamba ta 565. Wa sahawul Albani, Shekul Albani ya inganta. An gane? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me wal yakhrujna tafilat, shine malam ya fassara ai fi thiyabi adiya laysat thiyabun tabarruj, wa da kan su sanya fi thiyabin adiya, wa da kan tufafi, wa da kan me cikin tufafi wanda yake na al'ada, wata kan wanda yake aka saba sa al'ada su ko yankinsu. Kaga me ka ji a sanya wani tufafi na me na kafirai. An gane? Laysat thiyabun tabarruj, ba tufafi wanda yake na tabarruji ba, na bayyanar da tsaraici, na bayyanar da ado. Da kamata su fita me a tufafi na mutunci, tufafi na addini, na tsare tsaraici, ba wanda yake na fitsara ba, da bayyana tsaraici da koyi da kafirai. Ko mun gane? Malam ya ce wa ya harimu alaiha, ya haramta akan ita mace an ta khuruja mutatayyiba, ta watakan ta fita tana sanye da turare, haramun ne ta fita me ta sanya turare. Warrajulu mas'ulun an ahlihi, haka shi kuma mai gida mutum za a yi masa tambaya akan watakan ahalin gidansa, miji ne game da matar shi, 'ya'yan shi, matansa, 'ya'yan shi, ko kuma haka kuma mutum za a yi mai tambaya game da mutan gidansa. An gani? Ta yi akwai wasu ƙannan shi ko wannan waɗanda yake jibinta lamarinsu, duk za a yi masu tambaya a kai. Idan ya basu suka shiga mai ta banza. Haka yau za ka gansu menene a masallaci da gyalafa sun caɓa ado waye a Lagos nan, ka gansu da ado. Wai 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 menene wai sallah aka je nan? Na?
Akwai wanda ne a Lagos hankici ne suke ɗorawa kawai a saman kai shi kira ba.
Allah.
Kuma za a sallah haka.
No, Yarba da sun suka fi wannan.
Yarbawa ne.
No, ina magana Hausawan mu ne. Hausawan mu. Kuma malaman ban taɓa ji ba, shekara 10 ban taɓa ji ba, kuma sun sani, ‘yan agajin kuma na gani. Ai me, ai magana a kai. Saboda me? Allah ya samu dace. Malamai ya ji tsoron Allah, a dinga faɗa mutane gaskiya. Wani abu nan duniya ba abin da zai me, la yusmin wa la yughni min juni, kuma me? Duk wanda ya ɓoye wa man menene mimma anzalna min albayyinati wal huda mimma min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah ka shirye da mu. Ta na 19, fa'ida ta 19, min adabil Eid. Min adabil Eid at-tahni'atu at-tayyiba allati yatabadalaha an-nasu fima bainahum. Malai ce min adabil Eid, daga cikin laduban Idi, at-tahni'atu, watakan taya murna, at-tayyiba, mai kyau. Daga cikin laduban Idi menene? Watakan a dinga taya juna, watakan a dinga taya juna murna da lafuza waɗanda suke mai daɗi, masu kyau. Malam ya ce allati yatabadalaha annasu fi ma bainahum, wanda mutane za su dinga yi wa junansu, suna fara da wannan taya murnar junansu, suna bayyanarwa junansu. Ko mun gane ko? Ayyuma kana lafzaha, da kowane lafazi ya kasance. Wahiya min makarimil akhlaq. Malam ya ce wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da halaye. Ko mun gane?
Ba shi wannan shiga musu da shi. An gane? Ta iya ba shi wani ya shiga musu ba mu. Yana wata kan menene wannan taya juna murna ɗin da dukkan wani lafazi yana daga cikin wata kan me kyawawan me ɗabi'u, kyawawan halaye da mutum zai dinga yi. Ko mun gane? Wa mahasinil mazahir, da kuma kyawawan watakan menene bayyanar da al'ijtima'iyya, watakan zamantakewa, zaman tare na al'umma, bainal muslimina, tsakanin musulmi. An gane? Wannan yana daga cikin watakan abin da yake bayyana da kyakkyawan zamantakewa, yake bayyana da kyakkyawan mu'amala, zamantakewa, haɗuwa na me na al'umma tsakankanin musulmi. Mithlu qawlu ba'dihim li ba'd, misalin faɗin sashin su ga sashi su ce me, wata kamalan zai kawo mana misalin lafuza ɗin kenan. Ko mun gane? Taqabbala Allahu minna wa minkum. Allah taqabbala Allahu minna wa minkum. Taqabbala Allahu, Allah ya karɓa, minna daga watakan dagare mu, daga wajenmu, wa minkum da kuma me da wajenku. An gane? Watakan ibadun da aka gabatar a Ramadan da wannan cewa menene ana taya juna an gama, Allah ya karɓa daga gare mu me daga wajenmu da wajenku. An gane? Wasu suna ƙara min salihal amal da waye, babu wani wannan, kawai taqabbalallahu minna wa minkum. An gane? Wani takadiri da wani salon salo da mutane suke wannan. Au ko kuma mutum ya ce idun mubarak ta a juma'a. Wannan menene a adabul yawmil juma'a na yi wannan magana ɗin, bari in share ta kai yanzu mu wuce kawai. Ina hukuncin faɗin juma'a mubarak, waye waye da sauransu? To idul mubarak, to yanzu su ma sun kawo wani mai iftar mubarak. An gane? To da sauransu. To waɗannan tani'a ne sun halatta, waɗannan gaishe-gaishen, waɗannan taimakon. Allah ka samu dace. Malam ya ce ko mutum daga cikin lafuzan mutum ya ce idun mubarak, idi mai albarka. An gane? To wannan menene? Haka kamar Ramadan mubarak da ake wannan, na taba jin wani bin Usman ne ma barin faɗi cewa wai ba a faɗin Ramadan mubarak saboda Ramadan karim, afwan, saboda Karim al-Karim suna ne daga cikin sunayen Allah. To amma wannan kuskure ne ma faɗin haka. Ko an gane? Duka ku bi ni bashi, bari zai in wuce magana menene ka abubuwan su tsayi. Allah ka samu dace. Da haka waɗannan na daga cikin abubuwan da malam ya wannan gaskiya takaituwa da taqabbal Allah minna wa minkum, amma idin mubarak, to me idi mai albarka, duk waɗannan kawai a nisanci irin waɗannan abubuwa. Amma dan ba addu'a bace. Ko an gane? Idin mubarak wannan tayi murna ne kawai, menene na 'yan duniya ne kawai suka kirkiro kan kawai mai Ramadan taqabbal Allah minna wa minkum shine babu laifi akai. Wannan da wanda Bahaushe yake faɗin, Bahaushe yana cewa mai Allah maimaita mana ko, to ba laifi, amma ya fara da wannan. An gane? A fara da addu'a sannan sai ka biyo ba Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, su kuma maroƙa sai su ta yi. Allah ka samu dace. Wa ma ashbaha zalik, malam da ya ce da ma abin da ya kama da haka min alfazu tahni'ati almubaha, daga cikin lafuza na taya murna waɗanda suke me suke na halal. Kaga kenan akwai waɗanda ba su halatta ba. Malam ya ce waɗannan watakan menene duka juna ya zama ana waɗannan lafuza watakan na ta murna. Wa qad kana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ma malam ya Abin da zan wani ya ce ya tabbata watakan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam radiyallahu anhum sun kasance da aka kawo kana istimrar, watakan sun tabbata akai suna gudana. Idza taqaw yawmal eid, idan taqaw yawmal eid, idan suka haɗu da junan su ranar idi, yaqulu ba'dhum li ba'din, sashin su yana faɗi ga sashi ya ce taqabbala Allahu minna wa minkum. Ku karanta wannan za ku ma samu maganan kurkusa, ikhtiyaratul fiqhiyatu li Imam al-Albani, Imam al-Albani. Anan na fara wannan. Malam ya ce wannan wata kan naman wannan sahabin da wannan magabata dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance me suna watakan taya junan su me watakan suna faɗa wa junansu idan sun haɗu da juna. To sai mu takaitu da shiryan magabata, tafarkin magabata. Taqabbala Allahu minna minkum. Malai ajalan ba ya ce Hassan, wannan kuskure ne, Hassanun dai ko watakan isnaduhu hassana isnadahu, okay haka ba tunda babu ɗigo, hassana isnadahu al-Hafiz bin Hajar fil Fath. Ibn Hajar ya kyautata watakan isnadin a cikin Fathul Bari, mujalladi na 2, lamba ta 446. An gane? Da haka wannan kenan, ka duba Fathul Bari. Abu na ƙarshe, gaba ta 20, malam ce salatul idi min sha'airid dini al'azim. Salatul eid, sallar idi, min sha'airid din, tana daga cikin sha'ar na addinin musulunci, abin da ke bayyana watakan ɗaukaka da wannan na musulunci, al'azima watakan mai girma. An gane ita watakan menene sha'ar wanda yake mai girma, ko kuma watakan an gane addini wanda yake mai girma. Wahiya wajibatun alar rijal, malam yake sallar idi wajiba ce, ta wajaba ga maza fi arjahi aqwalil ulama, a cikin magana mafi inganci ta watakan menene magana mafi rinjaye na maganganun malamai, li'amrin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin umarnin Annabi manzan Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci da iyalansa, biha, saboda umarninsa game da ita idi ɗin. Da aka wajibi ce, ita ce magana mafi inganci. Akwai maganganun da ba wannan ba, mustahabi ce, sunna ce, mu'akkada, waye magana da take wajibi ce. In dai babu wani dalili, wani uzuri na shari'a, to in baka je ba ka aikata laifi. An gane? Wa muwazabatuhu, an gane, wa muwazabatuhu alaiha, da yadda ya kwadaitar da wannan akanta, hatta faraqad duniya, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kwadaitarwa, ya nace, yayi ta magana akanta, ya lizimtu wannan akanta har ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, yana umarni, ya nage, ya doge wajen me game da umarni akan me. To kaga abin da yake wannan ya wuce ka ce wannan, ko mun gane? Wa wazaba alaiha al-khulafa'ir rashiduna ba'dahu, haka kuma halifofinsa shiryayyu Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su ma sun zamto suna ta nanatawa, kwadaitarwa da umarni akan ita me akanta. Allah ka samu dace. To waɗannan shine watakan a game da wannan batu ɗin. Ba mu samu damar yin karatun wannan ba, ru'usu aqlam yau da yamma. Da aka gobe mu basharatan ana sallar la'asar za mu karatun littafin kasabbi za mu dan gobe na za mu karkare dama a gobe na wannan za mu karkare mu rufe karatun shi ru'usu aqlam din, mu gama muqaddima din. Da haka ni dai zan wannan Na wannan tun bayan la'asar na wannan saboda haka ruwan ya wannan, so ba yi tunanin ko ruwa ya tare ne ba ko menene. To dai ni ma me ya hana ni da nakan ma kwana wannan makon nan, makon da ya wuce kawai nakan fara karatun koma ba kuwa tunda ana ɗauka. To yau ban san me ya ja hankali na ba ko wasu abubuwa da na dinga yi, wallahu alam. Da haka dai gobe insha Allahu kasabbi za mu insha Allahu za mu rufe wannan dan na tara da na goma insha Allah. Allah karɓi ibadunmu, a ci gaba da dai neman lailatul qadri daren gobe kenan. Dan ni dai yau dai 27, ni dai ban ga da daren da yayi nan dai ban ga alamun wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Allah dai ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.